Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ba fa a kai hare-hare kaɗai ta tsaya ba, a yanzu haka ta baza sojojinta, wato hackers hackers masu datsan na'urori na kwamfutoci. A yanzu haka sun kai sumame kuma sun samu nasarar tsayar da komai na ƙasar Isra'ila, wato sun tsayar da wa'annan na'urorin masu ƙara lokacin da yayin da missile zai sauka a ƙasar mamaya. A yanzu haka ba sa aiki, kuma sun shiga kwamfutocinsu sun lalata musu dukkan wani abin da za su yi sadarwa ko kuma su sanarwa 'yan uwansu ko kuma su sanar da iya defense su dai, kamar yadda ake tunanin cewa ƙasar Isra'ila ta ɗan gwada bata samu nasara ba. To a yanzu haka hackers hackers, wato masu datsan kwamfutoci waɗanda ƙasar Iran ta zuba su daman kawai suna mata irin wannan abin, to a yanzu haka ta zuba su ga baki ɗaya bayan sun sace bayanan sirri kuma sun sace, sun datse duk wasu hanyoyin sadarwa na ƙasar mamaya, wanda idan makamanmu ya sashi shiga, to zai shiga ne ba tare da abin da zai kare shi ba ko kuma ya dakatar da shi. Kai, wa'annan hackers ɗin, ko kuma in ce wa'anda suka kware a wajen kwamfuta, ba fa kaɗai ƙasar Yahudu suka shiga suka yi wannan assassinating ɗin ba, har da jiragen da ƙasar America ta turo da kuma sauran ƙasashen da ake tunanin cewa za su goya wa ƙasar mamaya baya a lokacin da hare-haren zai zo ya wuce, su ma kansu an tsayar musu da wasu abubuwan su. Idan ba ku manta ba, haka Pakistan ta yi a ƙasar India. To a yanzu gashi nan ana so a maimaita. Wallahi lokaci ya riga yayi, wallahi gwara a yi ta ta ƙare kawai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya kaskantar da kafirci. Idan ya tashi haɗawa da kafiran, ya haɗa mana da munafukan, ba ma buƙatar su. Wato jama'a, hare-haren Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iran a yanzu yanzu nan wata tasha daga ƙasar Amerika ta fito ta tabbatar da cewa ƙasar a Jamhuriyar Musulunci za ta kai hare-haren ta fa ba fa kan ƙasar Yahudu kaɗai ba, dukkan wasu ƙasashen Larabawa waɗanda suka zama su ne munafukai a lokacin da ake kai mata suka ja baki suka yi shiru, a lokacin da kuma take ƙoƙarin kaiwa suke ƙoƙarin karewa. To ana tunanin cewa ba fa missile 800 da ake tunanin cewa za a harba shi ya tafi ƙasar mamaya ba, ana tunanin cewa missile jirage marasa matuƙa, ko kuma ce iya missile sama da dubunnai dubunnai, wato Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da shi a nan Gabas ta Tsakiya, wanda a yanzu haka dukkan wata ƙasa wacce take Gabas ta Tsakiya to a cikin alert take. Saboda haka duk ƙasar da ta tabbatar da cewa tana taɗe da saninta ko kuma da sa hannunta ko kuma da sa hannunta da makarkashiyarta aka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, to fa wannan karan wallahi ba za ta bar kowace ƙasa ba. A wancan karan da aka yi Promid 1 da Promid 2 ɗin nan, to a wannan lokacin iya ba a samu nasara sosai ba, barantana kuma yanzu da aka samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci, wato aka she mata manya-manyan sojojinta. To a wannan karan muna tunanin cewa ba fa ƙasar mamaya ba, ba ma kuma wasu ƙasashe da suke Gabas Tsakiya ba, mu a tunanin mu har ma Europe ɗin da ƙasar America ɗin, bi iznillah haka muke tunanin cewa kuma insha Allah za ta samu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai makamai sai tashi suke ta yi ta ko ta ina, yanda kuka san fari a Jamhuriyar Musulunci, yanda kuka san fari, missile ɓangaren shi daban, jirage marasa matuƙa ɓangaren shi daban, jiragen yaƙi su ma ɓangaren su daban. Yanda kuka san ka je ka samu bishiya tana haɗe da farika, ka jijjiga farukan nan su tashi, wasu su yi sama, wasu su yi ƙasa, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci haka ta zama. To saboda haka mu ma mu ta suburbuɗa musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su. To alhamdulillah jama'a, ƙasar Pakistan a yanzu yanzu nan da safe safen nan ta tayar da jiragen nan nata, hatsabiban jiragen saman nan wanda ta samu nasara a ƙasar India. A yanzu haka ta tayar da su, suna nan suna shawagi a tsakanin bakin bodar Pakistan da kuma Iran. A inda gwamnatin Pakistan ta fito ta tabbatar da cewa ko a yanzu ko a yaushe Jamhuriyar Musulunci take buƙatar agaji, to a shirye take ta taimaka mata kuma ta shiga yaƙin gadan-gadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna zaton wuta a makera kuma sai muka ganta a masaka. A yanzu dai Pakistan ta shirya tsaf, ta shirya dakarunta, ta shirya jiragenta, kuma a yanzu haka ta tayar da su, suna nan suna shawagi a tsakanin bodan Iran da kuma bodan Pakistan. Kuma ta ce a shirye take ta ba da wannan jiragen, kai ta ba da rayuwarta ga baki ɗaya domin kare ƙasar Iran. Amma fa ƙasar Iran har yanzu ta yi shiru. Kuma a labarin da yake zuwa mana, akwai ƙasashe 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 waɗanda aka ambata da wanda ba a ambata sunansu ba, da na musulmai da ma waɗanda ba na musulmai ba, sama da ƙasashe 40 wanda suna jiran amincewan Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ne domin su dafa mata. Amma fa Jamhuriyar Musulunci ta ce a dakata tukunna, ita aka yi wa kuma ita za ta ɗauki fansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, lokaci fa ya riga ya zo, saboda haka duk mai tanadi yayi tanadi. Wallahi azim yaƙin duniya na uku ya riga ya zo.
Idan zaka tanadi, kai tanadi. Idan zaka nufi gida, ka nufi gida. Idan zaka nemi hanyar da zaka je ka yi jihadi tsakani da Allah domin ka ƙara addinin Musulunci, ka kare Musulunci, to ka nema. Amma wallahi albazaranci ya riga ya ƙare. Gabas ta Tsakiya jin daɗin ta ya riga ya ƙare, babu inda ba zai shafa ba. Saboda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tayar da dukkanin makamanta, ko kuma in ce wasu kaɗan daga cikin makamanta, inda ƙasashe da dama, idan aka ce mu da muna tunanin ƙasashe uku zuwa biyu, za mu iya cewa Rasha, ko kuma mu ce China, ko kuma mu ce Koriya ta Arewa. To a yanzu ƙasashe 40 ne, uwa uba ga ƙasar Pakistan, ita ta ma ba da kanta da jininta da rayuwarta ga Jamhuriyar Musulunci. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci, Allah ya ƙasƙantar da kafirci, kuma Allah ya ɗaukaka Musulunci. Ubangiji Allah. Wato jama'a, lokaci fa ya riga yayi, ya kamata ka san inda kake. A yanzu yanzun nan gamayyar ƙasashen Larabawa sun fito sun tabbatar da cewa babu missile ɗaya da ya isa ya ratsa sararin samaniyar su ba tare da sun tare shi ba, musamman missile ɗin da Jamhuriyar Musulunci za ta harbo shi a yanzu nan. Saudiya da Qatar da Dubai a shirye suke tsaf, a shirye suke tsaf domin kare sararin samaniya, domin tsare makaman da Jamhuriyar Musulunci ta aiko. Kuma a lokacin da ake kai wa Iran ɗin nan hari fa, ba su hana ba ko kuma ba su tare ba, kuma ta ƙasashen sararin samaniyan su ne aka kai. Kuma a yanzu sun fito sun ce suna nan 100% na ƙoƙarin yadda za su yi su kare dukkan makaman da za su fito su tafi ƙasar mamaya, wato ƙasar mamaya a kai musu hari. Jama'a fa kuna gani, wa'annan fa su ne jugayen musulmanmu, wa'annan fa su muke kallo a matsayin musulmai, wa'annan fa su ne duk wata duniyar Musulunci take kallon su ba. A lokacin da aka yi musu gagarumar ɓanna a Iran, wanda kuma 'yan uwanmu ne musulmai, aka je aka mata raga-raga. Wato a yanzu tana ƙoƙarin mai da martani. Ƙasar Amerika, yankin Turai, wato Europe, da dai sauran ƙasashen Larabawan sun fito yanzu suna ta ƙoƙarin gyara sararin samaniyansu na ƙoƙarin tunkaran manya-manyan makamansu, dama a shirye suke. Saboda haka kai da kake kallo da kai da kake ji, sai ka yi amfani da maganarka, ko kuma ce ka yi amfani da hankalinka, ko kuma ka yi amfani da nazarinka, kuma ka tsaya a madakatarka. Wannan labaran ba ni na ƙaƙo ba. Sa Mossad ta ƙasar Isra'ila, wato hukumar leƙen asiri ta ƙasar Yahudu, ita ce ta bayyano da wannan labaran, kuma ta bayyano da shi, kuma ta yada duniya cewa akan wa'annan aminan ƙasashen nata za su yi accepting din duk wani makami da zai taso daga Iran, kuma suna tare da su 100%. Wa iyazu billah, wa iyaz. To alhamdulillah jama'a, ku taro mana Jamhuriyar Musulunci fa ta fito da sabbin makamai, kuma tana ta ƙoƙarin aika shi a yanzu yanzu nan a cikin a safi safiyan nan. Kuma ta ce wannan harin fa da ta kai ba fa Promise 4 bane, a'a, Promise 3 ne, wannan tsohon tsohon murtanin da bata kai ba, wa'inda mutane suke tambayar mu Ali yaushe za a kai, yaushe za a kai. To wannan wanda ta kai yanzu da safen nan, ko kuma mu ce take kan kaiwa, ko kuma bata ma gama kaiwa ba, bata ma gama fito da komai ba, ta ce Promise 3 ne. Ba Promise 3 ne a ta ce kuma bayan Promise 3 din ba fa Promise 4 bane. Wannan Promise 3 din kadai muna tunanin cewa sai ya shafe da ƙasar Yahudu ga baki ɗaya, a lokacin da a yanzu haka duniya ta sako ta gaba, kuma ta ce ba ta tunanin duniya, ba ta tunanin ƙasar America, ba ta tunanin munafukai. Duk wanda yake tunanin zai kawo mata hari a yanzu yanzu nan, tana shirye. Saboda abin da ya sa ma aka samu nasara a kanta, ko kuma in ce aka samu lagonta, na farko suna cikin meeting su wa'annan dakarun, musamman shugaban sojojin nan, aka samu bayanin sirri, ƙasar Yahudu ta kai mata, ta kai hari. Kuma sannan na biyu, an samu munafukai daga cikin sojojin Iran din wanda suka dakatar da komai, musamman iya defense ɗin nan. Wato daga baya yanzu har an gano su, an kama na kamawa, kuma an ɗaure sabbin sojoji waɗanda za su jagoranci wanda suka mutu. Kuma a yanzu haka an fara ƙaddamar da hare-hare, mugayen hare-hare a ƙasar mamaya. Ta ce Promise 3 ne, kuma ta ce Promise 3 ne, kuma ta ce Promise 4 yana nan zuwa, ko da ko ba akan ƙasar Yahudu ba, akan duk ƙasar da ta yi yunƙurin shiga. Saboda haka jama'a, yau yanda muka kwana ba mu yi bacci ba, haka za mu wuni ba za mu yi bacci ba. Addu'a ce. Mun yi baƙin ciki da daddare, amma Allah ya da zuciyar mu za ta yi sanyi yanzu nan, saboda mazaje mazaje masu Allah, masu Ali, masu Sayyidina Ali, masu iyalan gidan Annabi, wanda suka tsaya wa gaskiya, suka tsaya wa addinin Musulunci, wanda suke riƙe da duniyar Musulunci ga baki ɗaya sun fito ba. Saboda haka ba mai kare su.
Lokaci ne ya riga yayi kawai, lokaci ne ya riga ya zo. A yanzu dai sun fito ga baki ɗaya da ƙarfinsu, ko kuma ce sun fara tsakulo ƙarfinsu kaɗan, sun tabbatar da cewa kuma babu abin da zai tare su. Ba fa irin makaman da za su tare ba ne, kuma ba wai irin makaman da za su, ba irin kuraren da za su yi ba ne. An fito ne kawai ko a mutu ko a yi rai. Saboda haka an sallama mu ko mu su. To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Yemen su ma fa sun tayar da drum drum ɗinsu, kuma da missile missile ɗinsu shi ma a yanzu haka yana kan hanyar tafiya ƙasar Yahudu, inda ƙasar Yahudun da kanta ta fito ta tabbatar da cewa bayan na jamhuriyar musulunci na Iran ya taso, to fa ga na Yemen nan shi ma yana ƙoƙarin tasowa. Kuma muna tunanin cewa dakarunmu dakarun musulunci su ma na Lebanon su ma ana tunanin a wannan lokacin, jama'a, fa ta wallafa fa gaba tsakiya fa ta riga ta tashi, ko kuma in ce ta riga an riga an motso fa. Zuwa gaba kaɗan su ma za ku ga nasu waɗanda suke ɗaure musu gindi, waɗanda suke ɗaure musu gindi, za ku ga sun taso da wannan abubuwan gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu jamhuriyar musulunci ta ɗago, ba su ƙaraso ba, kuma ga dakarunmu na Yemen su ma sun turkito nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Mun yi kukan baƙin ciki, ko kuma in ce mun yi kwanan baƙin ciki, amma fa za mu yi wunin farin ciki a cikin daren nan. Dan a yanzu haka shugaban juyin juya hali na musulunci ya fitar da sanarwar cewa bai bada lokaci ba, kuma bai bada awanni ba, bai bada mintuna ba, a fara tun daga yanzu ko da ku za a yi ta ta ƙare. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yamanai mutanen Allah su ma suna nan suna aika nasun ta ko ta. Haramtacciyar ƙasar mamaya ta saki yadda ta kai wa jamhuriyar musulunci hari da kuma da ba yadda da location location ɗin da ta kai. Ta ce ta yi amfani da fighter jet, wato F-32 da F-33 da dai dukkan wasu jirage da take ji da shi, har guda 200 ta yi amfani da shi, banda manya-manyan jirage da wanda American ta bata, banda kuma missile missile. Duk da dai ana tunanin cewa babu harin missile a ciki, amma dai jirage akalla ba a ƙasar ba ana tunanin kusa ƙwaya 300 ta yi amfani da shi, da kuma gurare wanda ta kai hare-hare, da kuma location location da ta kai wanda ta samu bayanan shiri, wato kuma ta yi ta gama. A lokacin da jamhuriyar musulunci ta ankara, sai suka yi sauri suka gudu, suka tabbatar da cewa sun yi abin da suka yi. Amma dai a yanzu haka mu ma muna nan muna mai da martani. To a yanzu haka sai su jira nasu yanda za su ga kuma nasu, tunda su har sun samu bayanan cewa sun kai, to su ma kuma in Allah da ba za ma su samu bayanan cewa ga yanda aka musu ko kuma ga yanda ta kasance ba. Dan ruwan za a yi, ruwan za a yi, su sun ɗan yi kaɗan ko to su ruwa za a musu gabaki ɗaya. Kuma sannan ta fitar da komai, nan gaba babu wani makami da za a haurgo da shi ko kuma a shigo da shi ba tare da saninta ba ko kuma ba tare da ankarewarta ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya bamu nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a shafe da su.